Ɗazu shi gwamna, shawaran da na ce zan ba gwamna, an rubuta a jaridar Daily Trust ta yau cewa gwamna ya ɗauki Kirista a matsayin mataimakin shi. Ko an faɗi suna ko ba a faɗa ba, an ɗauki Kirista a matsayin mataimaki. To gwamna wannan abu da ya yi, ya sani akwai waɗanda malamai ne na addini, amma waɗanda mai Ahalari ya faɗa wa akalu biddini ko bi shafa'ati, masu ci da addini ko ci da ceto suna nan. Juma'an nan mai zuwa, in dai maganar ta tabbata ta fito, to za a yi ta huɗuba ne, a yi ta sukan gwamna.
Na'am. Sharif Awal Zaria, wannan magana taka haka take. Lalle yau Juma'a ɗin nan da safe, lokacin sallan Juma'a, za a samu masu fitowa daga cikin Wahabiyawa domin yi ma mai girma gwamna raddi akan ya ɗauki mataimaki Kirista. To ni kuma mai ɓaro ta ina jiran duk wanda zai fito ya magana. Ai duk na san inda muke haɗuwa da su. Cin kuɗin Tinubu suna yi, na san inda muke haɗuwa. Cin kuɗin shi kan shi gwamna Uba Sani suna yi, na san inda muke haɗuwa. To duk malamin da na ga ya fito da sunan wai don gwamna Uba Sani ya ɗauki mataimaki Kirista, ya ce zai fito ya maganganu marasa daɗi akan gwamna, wallahi zan mai tonen sililin da sai ya yi da na sani. Kuma ina da yara matasa 'yan midiya fiye da guda 50 wanda ran sa kafe ka. Wallahi duk irin abin da ka ansa sai na binciko na gaya ma al'umma. Ku me yasa ba ku da adalci ne? Waɗansu daga cikin ku malamai ba su da adalci, musamman shi wancan Aliyu Kaduna, duk da maganar ta riga ta wuce. Abin da ya yi, in bacin na ɗaga mai ƙafa, amma wallahi da irin tonon sililin da zan mai, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba haka ba. Shi ya san da muke haɗuwa da shi, kuma yana ci, amma ya zo ya yi magana, mummunan magana akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ya ci ta ɓangaren Tinubu, sannan ya ci ta ɓangaren Uba Sani. Ni na sani, ya san inda muke haɗuwa. To saboda haka ina jira na ga wani mara kunya daga cikin malamai, duk girman ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka zo kai magana wai don mai girma gwamna Uba Sani ya tsayar da ɗan takara Kirista. Su Kiristocin ba halitta ba ne? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba su da dama ne a yi da su? A cikin Kiristocin ma Allah ya gaya mana akwai masu adalci. Wa min ahlil kitabi man in tamanhu bi qintarin yuwaddi ilayka wa minhum man in tamanhum bi dinarin la yuwaddi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ce a cikin Yahudi da Nasara akwai wanda ka bashi amanan dukiyarka, ka bashi amanan zinarinka, zai dawo maka da shi. Suna da adalci. Daga cikin Yahudi da Nasara akwai wanda kuma in ka ba su ba za su dawo maka da shi ba, sai ka tsaya a kansu. To saboda hakan nan ban ga wani dalili ba akan abin da ya shafi neman ci gabar jihar Kaduna. Shi wannan mutumin Jerry James da aka tsayar a matsayin mataimakin gwamna a jihar Kaduna, kowa ya yi shaida mutumin kirki ne. Kuma abin da nake so ku sani, abin da yake nuna gwamnan jihar Kaduna Uba Sani mutumin kirki ne, ai mace ya fara tsayarwa. Macen nan da ya tsayar, kwata-kwata 'yan tsirarin mutane ne fa a unguwanta suka zo suka yi bore, suka ce su ba su yarda da shugabancinta ba, ba ta wakiltar ba, mutum ya kirki ba ce. Amma haka gwamna Uba Sani ce to na yarda na aje saboda ku. Kaga shi dan al'umma yake shugabancin ko? Yan tsira ba fa mutanen Kaduna suka yi zanga zanga ba, a'a, yan tsirarun mutane suka ce a'a, mu ba mu yarda da shugabancin ta ba. Amma da yake gwamna Uba Sani ra'ayin shi yana bin ra'ayin talakawansa ne, wallahi talla, amma har ya riga ya tsayar da ita, kawai sanarwa za a yi. Amma al'umma suka ce mu ba mu yarda in ta tafi Abuja ba ta ƴar kafancance ba ta dawowa. Sai gwamna Uba Sani ce to gaskiya ni fa da in zaɓe ki al'umma na ba sa son ki, gara na aje ki duk sanda nake miki. Haka ya aje ta, ya ɗauko wani ya canza. Gwamna mai irin wannan halin shi ne zaka zo kana cin mutuncin shi? Saboda haka ina jira duk wani malami da ya kai wallahi ya fito ya magana yau akan mimbari akan gwamna Uba Sani ya tsayar da ɗan takara a jihar Kaduna mataimakinsa Kirista, wallahi tallahi ni mai ɓarota sai yana yi mai raddin da sai yayi da na sanin fitowa midiya yi. Ai kun san yadda muke kasancewa tare da ku, muna nan muna sauraron ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.